Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wani matashi ya ga ta kansa yayin da ya haɗu da mutane masu ƙwace na mashin. Wannan ya faru ne a lokacin da matashin yana ƙoƙarin cafke mashin ɗinsa, yayin da mutanen suka fito da sifa da ake kira an fake da guzuma an harbi karsana. Wannan sun yi shiga irin ta ma'aikata. Wannan matashin ya yi tunanin cewa ma'aikata ne na hukumar 'yan sanda, wanda hakan ta sa don girmamawa ya tsaya. Matashin ko da ya sauka daga kan mashin ɗinsa, mutum na farko sai ya ture shi. Bayan ya ture shi, sai ya kama shi da duka. Matashin yake tambaya menene ya faru. Hukumar 'yan sanda ta yi kyakkyawan kallo akan wannan abun da ya faru. Wannan matashin aƙalla dai zuwa yanzu sun ƙwace masa mashin kuma sun masa raunuka da dama. Wannan a ƙarshe wani daga cikin masu siffan ma'aikatan ya zo da keke napep a dai sau wannan ya hau wannan an ture shi. Wannan zuwa yanzu matashin bai san halin da yake ciki ba. Wannan sun jikkata shi. Masu sauraron mu, ku biyo mu a shirinmu na gaba, za mu kawo muku ci gaban shirin.